Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. Yau batunmu zai karkata kan jaruma Rahama Sadau. Jaruman nan da za mu iya cewa yanzu dai sai dai a ce jarumar duniya, ba iya ta Kannywood ba ko ta Nollywood ko kuma ta Afirka. Duba da cewa ta tsoma ƙafarta a fina-finai irin na Indiya har da na Amerika da kuma Nigerian film da ake a Najeriya da kuma fina-finan Hausa, wanda shine tushe ko kuma farkon wanda ta fara. Muna so ne za mu karkatar da batun maganar mu kan batun saka sarƙa a ƙafa ko kuma zobe a ɗan yatsun ƙafa. Shin hakan wai tabbas yana nuna cewa duk wacce ta yi hakan yana nufin 'yar lesbianism ce, wato 'yar maɗigo, wato duk wacce ta sa sarƙa a ƙafa ko kuma zobe? Ku biyo mu don jin yadda sahihin batun yake, domin da yawa daga cikin al'umma ganin Rahama Sadau da sarƙa a ƙafa a wani hoto da suka yi da wani jarumin Nollywood, hakan ya sa mutane ke jan layi ke nuna wannan sarƙar gami. To jama'a, barkanmu da dawowa daidai wannan lokaci cikin batun, kuma bari mu tsunduma cikin abin da muke gani za mu kawo ta'aliki game da sharhi a kai. Batu na saka wato sarƙa a ƙafa ko kuma zobe a babban ɗan yatsa ko kuma wani yatsotsi da suke cikin ƙafar ɗan adam. Wannan batu ne da za mu iya cewa baya da alaƙa na kusa ko da nesa wato da batun danganta mutum da batun yana aikata wani aiki na masha'a ko kuma na baɗala. To amma dai ba za mu kuma iya wato nisanta abin kai tsaye da cewa wato bai da alaƙa, musamman a ƙasashenmu, misali na yankin arewacin Najeriya ko kuma yankinmu na Afirka. Amma idan muka duba tarihin abun muka koma, za mu ga abu ne da ya samo asali daga Larabawa zuwa Indiyawa, wayanda mafi akasari a fanni irin na adonsu da kuma salo irin na ado sukan saka irin sarƙoƙi a ƙafa. Kazalika suna saka zobe a kuma ɗan yatsunsu da awarwaro a hannu da kuma sarƙa a wuya da kuma kunne har da barimar hanci, wanda dai suna yi ne duk a salon ado, ba don komai ba, domin duk inda mace ta taka ake jin wato irin zarya ko kuma ƙarar tafiyar waɗannan sarƙoƙi, domin wannan ne ke bambance wancan mace ce kuma wannan namiji ne. Amma dai ku biyo mu mu ci gaba da jan ku cikin wannan batu na sarƙa a ƙafa. Mun san da yawa daga cikin al'ummarmu kuma mutanenmu sun yi imani kuma tabbas sun gamsu 100% duk wacce aka gani da sarƙa a ƙafarta ko kuma zobe, to wannan yana nufin tamkar wani alƙawari ne na soyayya da kuma haɗakar jinsi guda tsakanin mace da mace, wanda suke yin wannan domin dai a tabbatar da cewa wannan wato akwai wani ko kuma wata manemanta. Abin da yake faruwa shine, ko kuma mu ce abin da ya kamata mu fahimta, kun san mafi akasari misali a duniya, misali kamar duniyar Indiya, za ku ga mafi akasari suna amfani da zobe wajen tabbatar da alƙawarin aure da kuma nuna cewa wance fa an ba da ita ga wani. To haka ake tunanin salon ya sauya a wannan gaɓar da mutanenmu na Afirka, musamman yankinmu na kuma Najeriya, suke amfani da irin wannan sarƙoƙi ko kuma zobina wajen tabbatar da cewa ni fa ina mu'amala da wata mace, kuma mu'amala ta tsakanin saurayi da budurwa ko miji da mata. Duba da mutanenmu kuma sun sha'afa kuma lallai sun manta da asalin shigar na su waye. Idan muka yi duba za mu ga cewa kamar yadda muka faɗi a baya, shiga ce ta Larabawa kuma da Indiyawa. Kazalika shigar kuma lallai za ku ga wasu yanki irin na Ethiopia su ma suna aiwatar da irin waɗannan shiga, wanda kuma shiga ce da ke ɗaukan hankali. Kazalika za ku ga mafi akasari wato sarakuna a da Duk yanayin shigan mata a wannan gaba haka take. To amma yanzu dai abin ya ɗan canza salo, amma bai kamata a bashi cikakken fassara ba ta yadda bai dace ba. Sannan duba da cewa Rahama Sadau masoyiyar Indiya ce, wanda kuma kusan Indiya yana daga cikin abu na farko ta ya jawo ra'ayinta ta faɗa harkar shirye-shirye, wanda kuma Rahama Sadau ɗin nan har ana mata laƙabi da Priyanka Chopra ɗin Najeriya, wadda masoyiya ce ta gani kasheni ga 'yar Indiya nan fitacciya wadda aka fi sani da Priyanka Chopra, wanda Rahama Sadau masoyiya ce gare ta. To don haka ko ba komai a wasu hotunan Rahama Sadau za ku ga tana shigar 'yan Indiya, tana kuma nuna salo irin shiga nasu. Haka zalika da ta je ƙasar Indiya yin wasu shirye-shiryen fina-finai, za ku ga yadda ta ringa aiwatar da shigarta da irin waɗannan sarƙoƙi. So ko ba komi kuna iya yi wa Rahama Sadau uzuri, ba mamaki soyayyar Indiyawa ce ta kai ta ga saka irin wannan sarƙa. Ba fa kariya muke bata ba, face hujja muke kawo muku domin ku.